Wa sahbihi wa sallam. Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano,
Ɗan uwanka ba.
Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Mai girma sakataren gwamnatin jihar Kano, Dr. Abdullahi Baffa Bichi. Masu girma 'yan majalisar tarayya da suke nan wannan guri, masu girma 'yan majalisar dokokin jiha da suke wannan guri, masu girma shugabannin ƙananan hukumomi wanda suke nan wuri, musamman shugabannin ƙananan hukumomin masarautar Gaya guda tara muka su. Mai girma shugaban ma'aikatar fadar gwamnatin jihar Kano, mai girma shugaban ma'aikata na jihar Kano, manyan sakatarori, shugabannin ma'aikatu daban-daban, 'yan jaridu, duka jama'a da suke wannan wuri, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah, madaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Mai girma gwamna, yau mun zo fadar gwamnatin jihar Kano domin yau mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da gwamnatinsa barka da sallah. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ya ji ƙan duka magabatan. Allah ya amsa duka addu'o'i. Mai girma gwamna, muna yi maka da gwamnati da fatan alheri. Allah ya yi maka jagora. Allah ya ba da ikon aiwatar da dukkan ayyukan da za a yi. Muna tabbatar da mai girma gwamna cewa za mu ba da haɗin kai da goyon baya domin a ciyar da wannan jiha tamu gaba. Muna farin cikin sanar da mai girma gwamna saboda muhimmancin tsaro. Ci gaba ba zai samu ba in babu tsaro. Domin mu a masarautar Tarayya mun kafa kwamiti na tsaro wanda yake ba mu labarin abin da ƙasa ke ciki don ɗaukar matakan da suka dace. Tuni mun umarci hakimanmu da dagatai da masu unguwanni da su kula da harkar tsaro, musamman shigowar baƙi. Duk baƙon da ya shigo ba su san shi ba, lallai su gaggauta kai rahoto wuraren da suka dace. Kuma mun hana ba da jingina gida ko sai da gona ko fuloti ga dukkan baƙon da ba a tantance shi ba. Muna sanar da mai girma gwamna mun umarci limamai na Juma'a da na kamsu salawatu da malaman Islamiyya da makarantun allo da su ƙara dagewa wajen addu'a. Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Allah ya ƙara kiyaye mu da kiyayewarsa. Muna addu'a Allah ya ba mu damuna mai albarka. Allah ya kiyaye mu daga dukkan wani ibtila'i na wannan duniya. Allah ya dawo mana da alhazanmu gida lafiya. Allah ya karɓi dukkan ibadunsu. Dukkanin matsalolin da suke damun wannan ƙasa tamu, Allah ya mana maganin su. A ƙarshe muna sake addu'a Allah ya kiyaye mutuncin mu da addini.